Rikici ya ɓarke tsakanin hukumomin ƙasa da kuma ƙungiyoyin bori, haka zalika da malamai na addinin Musulunci a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Bayan da aka gudanar da wani taro ko wani gangami na ƙungiyoyin bori na ƙasashen yankin Sahel, Nijar, Mali, Burkina Faso, a babban birnin ƙasa, wato Niamey. Rikici ya kunno kai tsakanin malaman addinin Musulunci, inda suke kira ga gwamnatin CNSP akan cewa yin hakan butulci ne ga Allah Subhanahu wata'ala, kuma bai kamata ba ƙasar Nijar, wadda take da adadi na 99 cikin 100 musulmai, a gayyato ƙungiyoyin bori su zo su baje kolin su a babban birnin ƙasa a Benin nasi, abin da ake yaƙi da shi da kuma husata Allah Maɗaukakin Sarki da hakan yake yi idan ana gudanarwa ko ana raya wannan mummunar aƙida wadda Allah ya tsine mata albarka ya kuma la'anci masu yinta. Kamar yadda muka sani dai, a cikin Alƙur'ani ayoyi da dama wanda sun fi ƙarfi a bayyana adadinsu a cikin ƙanƙanin lokaci, Allah ya yi fushi, ya bayyana irin hushin da yake yi da kuma irin la'antar da ya ma duk wani wanda yake dogaro da wani shi, wato shirka. Yana daga cikin manyan laifuka ko kuma babban laifi wanda Allah ya yi alƙawalin azabtar da duk wani wanda ya yi, da kuma yin shi haramun ne da kusantar shi, har ma da wanda ya bayar da gudunmawa ko wata iri aka gudanar da shirka ga Allah Subhanahu wata'ala. Ba buƙatar mu yi muku ƙarin bayani akan wannan abu domin ba malamai ba ne ba mu, amma almajirai ne. To kuma malamai sun bayyana irin hatsarin da yake akwai da nuni cewa yin hakan kamar butulci ne ga Allah, musamman idan muka diba irin nasara da soyayya ko kuma irin taimako da ya kawo mana, wato ɗauki a lokacin da muke buƙata, wato lokacin da gwamnati ta dawo hannun hukumomi na CNSP a shekarar 2023 da ta gabata ko da suka gabata. Kowa ya ga yadda malamai suke ta faɗi tashi har Allah ya fitar da mu daga cikin barazanar da muke ciki, muka wato muka dawo cikin aminci. Akwai wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani wanda suke nuni da cewa duk lokacin da bawa yake cikin wata masifa ko tsanani wanda har ta kai ga ko kuma wanda ya san babu wani wanda zai iya kawo mai ɗauki ko taimako a cikin wannan yanayi, to babu wani wanda zai roƙa sai Allah. Idan kuma ya fita daga cikin ƙangi na wahalhalu, sai kuma ya koma roƙon wani ko kuma ya koma tsohuwar hanyar shi ta shirka, wato tarayya da wani Allah. A taƙaicen takaitawa dai, za mu iya cewa yin hakan ƙwarai da gaske kuskure ne ga ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Kuma yana da kyau a gyara wannan kuskuren ta wannan ɓangaren. Amma wani hamzari ba gudu ba, wanda ya kamata malamai su fahimta da ma al'umma wanda suke kira ga hukumomin gwamnati kan cewa sun yi kuskure. Inda ya kai kuskure cincini ba yanzu ba ne ba, tun farko aka baro hanyar da ya kamata a bi, daga bisani kuma ake so bayan an bar hanyar ta gaskiya daga tsaka tsakiya kuma ake buƙatar a ga gaskiya ko kuma a ga abin da ake so. Idan ba ku mance ba, muna daga cikin wanda muke ta kira ga gwamnati da ma al'ummar ƙasa akan cewa ya kamata mu yi duka mai yiwuwa domin mu ga ƙasar mu an ɗora ta kan turba ko tsari na addinin Musulunci lokacin da ake kafa sabon kundi na ƙasa, wato lokacin da ake taron kafa sabuwar gwamnati ko kuma tsara sabon kundi wanda za a tafiyar da mulki a kan shi. Lokacin aka yi kuskure. Kamar yadda kuka sani, akwai wata doka ta musamman wadda ta bayar da dama ga ɗan ƙasa, wato a wata doka, wato Article 34 idan ban mance ba, wadda ta bayar da dama akan kowane ɗan ƙasa yana da ‘yancin ya zaɓi kowane irin addini yake so, idan yana so ma zai iya zama ba tare da addini ba. Wato doka tana nufi kan cewa Musulunci, Kiristanci, kowane irin addini a cikin ƙasar ba a hana ma mutum ya ba, kuma zai yi abin shi cikin ‘yanci ba tare da wata tsangwama ba. To idan muka diba da wannan kuskure da aka yi daga baya, za mu iya cewa wannan abu da gwamnati ta yi sam ba kuskure ba ne a bisa yadda tsarin yake. Kamar yadda kuka sani da ƙasar mu kuwa, wai a misalci idan za a yi shari'a a kotu ko kuma wani wuri, ba za a ce Allah ya ce ko Annabi ya ce ba. Kawai idan suka tashi shari'a za su ce doka ta ce ko kundi ya ce, daga bisani a diba article kaza, lamba kaza da sauransu, a ga abin da ya ce. Idan kuma ana so a yi hukunci ne, za a ce an saba ma doka ta kaza ko kuma tsari na kaza ko kundi na kaza da sauransu. Haka ake tafiyar da abu, ba za a ce Allah ya ce a Alƙur'ani ba ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kaza a hadisi ba. To kenan kun ga inda aka yi kuskure tun wajen kafa kundi ne, inda ya kasance gabaki ɗaya ƙasar an ɗora ta kan turba ta addinin Musulunci. To ba shakka duk lokacin da gwamnati ta yi irin wannan kuskure ko ta ratse a irin wannan tahiya, to dole ne malamai su dawo da ita kan hanya. Yanzu ma ba laifi ba ne ba, babban aikin da ya kamata malamai su yi biyu ne, wato ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, ƙungiyoyin borin nan a yi musu nasiha, a yaƙe su ta lalama ko kuma yaƙi na addini, kamar yadda Annabi yaƙi da kahurci da sahabbai da malamai wanda suka gabata.
Har yanzu suna da damar da za su iya yaƙar su, su dawo da su, ba wai yaƙi na makamai ba, wato yaƙi na addini, su dawo da su kan hanyar da ta dace domin su fahimci addini shine shari'a. Wato addinin Musulunci shine shari'a, shine addini mai salama da farin ciki, babu wani nakaso ko tawaya daga cikin shi. Ka dogara da Allah, babu wanda zai maka komai bayan shi. Abu na biyu kuma shine shugabannai su, wato idan hakan ya citira, yana da kyau mu kira ga al'ummarmu ko kuma hukumominmu na ƙasa gabaki ɗaya, idan da dama a sake wani sabon taro a ga ƙasar an ɗora ta kan turba ta addinin Musulunci. Idan ba haka aka yi ba, to ba shakka makamancin wannan abubuwan ba za su daina faruwa ba. Baya da dokar da ta ba su dama, kun sani su ma 'yan ƙasa ne, kuma kakannin kakanninsu 'yan Nijar ne, kenan babu wata hanya da gwamnati za ta iya daƙile su. Idan muka diba da irin yadda aka ba mu, wato mu musulmai wanda muka yarda da Allah, gata a kowane ɓangare wajen tafiyar da mulki da kujeru da matsayi da makamai. Ba shakka abin alfahari ne a cikin ƙasar mu, kuma an samu ci gaba ƙwarai da gaske, duk da cewa abin da gwamnatin ta yi abu ne mu kanmu ba mu ji daɗin shi ba, amma magana ta gaskiya gwamnati ba ta da laifi akan wannan tsarin. A matsayin su na 'yan ƙasa suna da damar da za su iya roƙo a ba su rana guda su ma su zo su baje kolin su, wato tsiyar su a gaban mutane. Duk da cewa wannan abu ne yana daga cikin abubuwan da ya bakanta mana, kuma ba ma fatan hakan ya sake faruwa, amma ba za mu taɓa zargar shugabanni akan wannan laifi ba, domin kuskure wanda mu al'umma ko shugabanninmu wanda suka wakilce mu lokacin da aka gudanar da wannan zama su suka yaudare mu, ko su suka riga suka yi kuskure wanda har zuwa yanzu kuskuren yake bibiyar mu. Fatan da muke shine kaso ko kuma ɗan ƙaramin adadi, wato percentage, wanda yake akwai ba musulmai ba ko kuma wanda suke daga cikin ƙungiyoyi na tsahi da bori da sauransu, Allah ya fahimtar da su, ya ganar da su gaskiya akan abin da suke yi ba daidai ba ne ba, su dawo kan hanyar da ta fi dacewa da su, wato hanyar shirya addini, kaɗai ta Allah da tauhidi cikakke tsantsa tsabtatacce. Daga ƙarshe kuma za mu saurari jawabi daga bakin Dr. wato daktar wanda ya yi ƙarin haske akan wannan abu da kuma yin bayani yadda ya kamata domin al'umma mu fahimta. Baya da haka kuma muna ƙara kira ga al'umma akan mu guji tada tarzoma ko tada fitintunu a kafofin yaɗa labarai. Maƙiyanmu fa suna bibiye da mu, duk wani motsin mu suna kallo, kuma ƙanƙanuwar dama suke so su gani su yi amfani da ita akan mu domin sanya mu cikin wata masifa ko bala'i wadda ba za mu iya fitar da kanmu ba sai Allah. Allah ya ganar da mu gaskiya, kuma Allah ya ɗaukaka addinin shi na Musulunci ko addinin mu na Musulunci da musulmai. Allah ya sanya duk wani addini wanda ba gaskiya ba, Allah ya kaskantar da shi, ya kuma ganar da masu bin shi gaskiya su dawo su bi shirya.
Yancin su ta cikin masallaci ne su yi roƙon Allah su, su kuma ƴan ƙasa na ba mu shiga cikin harkar wani. Mun abin da muke so ƙasar mu ta zauna lafiya. Menene ya sa mun ka ci musu haka? Tunda doka ta ba su yanci, babu wani malami wanda ya sai hana musu. Kenan kada a zargi shugaban ƙasa, shugaban ƙasa na kowa ne. Kenan abin da muke son maluman Nijar su kiyaye abin da ya zamo zai zamo fitina. Yau in sun ka zamo sun ka dagi waɗannan bokaye, gobe in za su yi roƙon Allah bokaye sun ka soke su, sai su ce sun ja su, kuma su sun ka fara. Kenan muna son mutane su iya gane ƙasa ta kowa ce, babu wanda ya fi wani ƙasa. Kuma nan in kana son ka abu nan, babu da hortuma guda takwas wanda ba a bori. Kenan su ɗauki jihadi, su ɗauki wa'azi, su yi ƙoƙari su tubatar da waɗannan mutane, su ce abin da suke yi bai da kyau. In sun ka tubatar da su, kenan duk ƙasa sai a koma bisa addinin Islama. Amma in mutum ya gane cewa hatta da Saudiya, ƙasashen musulunci, babu ƙasar da ba a ce maka akwai al'adu nasu, akwai addini nasu, shine ake kira addini wal mu'amalatu. Muna son mu ja hankalin malumma, abin da zai zama tashin hankali mutane su nisance shi. Yanci na nasu, yadda kake da yanci ka zo ka roki Allah, haka suke da yanci na ƙasar su sai su ma su roki Allah da sun ba da abin da ake alaha kenan wanda ya zamo ubangijin da ka yarda da shi. To saboda haka muke jan hankalin malumma su kiyaye dokokin ƙasar su, su kiyaye dokokin addini. Addinin Islama addini ne na tsari, bai taba shiga cikin harkar wani an bi dokar shi. Cewa ya babu cila ga addini, kuma kowa ce tsaga addinin shi. Kenan su ƴan borin nan sun yi abun su, kenan su maluma su tsaya su yi nasu, kenan kowa ya tsaya bisa ga harkar. Abin da muke kira ga maluman Nijar, almajirai ƴan uwana, su daina shiga cikin abin da ya kasance doka ta ba mutum yanci. Da in kace bai da yanci, to kai kai ka samu yancin? Duk ku duka kana da awa addinin ka, wanga shi na da awan nashi addini. Kenan ku duka sai an ka ce a kowa ya tsaya bisa addinin shi. To saboda haka muke kira, wannan magana bata kai wurin mutane su ɗauke ta. Shugaban ƙasa shi na da hurumi ya kire kowane irin mutum inda da sunan ɗan Nijar ne, kuma ya tai wurin shi ya faɗi matsalar shi, abin da yake zama shi shugaba ne na kowa. Bai da yancin ya ce ya kire maluma ya ce a'a su waɗannan ƴan bori bai kira su. Bai da yancin ya ce ya kire boka ya ce abu nan. Nan ƙasa an kai minista na addinai. Muna cikin waɗanda muka ba da shawara a yi shi.
Da mun ka ga ministan ɗin addinai ɗin ya kuma kotun musulunci, mun ka ce duk wanda za a yi nome a faɗa mishi dokoki. Wazirin adayanu ake kiran shi, ma'anar ministan addinai duka. In muna da addini ke da dubu, shi minista ɗinsu ne. Kenan in ya tafi maulidi wurin addinin Islama, kada an kai na Kirista, dole sai ya tafi. In ko ya ce bai zuwa, to doka ya taka dokar wannan ministan ɗin nashi. Mun ka ce in ya zama mutum bai iyawa, ai mishi bayani gabanin ai nomen shi. Kenan ba a ce a'a, kana addini, kana waziran addinai, ka ce addinin musulunci ɗaya zaka ba, laifi ne a doka. Dukkan addinan Nijar ƙarƙashin su suke. To saboda haka muke son mutane su gane lokacin da hakkin ka ya fara, na wani ya ƙare. Lokacin da na wani ya ƙare, na wani ya fara. Kadan ka san naka hakki, kana da yanci, to ka tabbata kuma wani shi na da yanci. Kenan kada maluma su dura a'a, kamar ƙasar Nijar yanci ne kawai na maluma addinin Islama. A'a, yanci na in mutum guda adda addinin ƙasar ga, yana da haƙƙi shi gwada addinin shi, shina da haƙƙi kuma shi al'ada addinin shi, babu wanda ya sai hana mai, saboda dokar ƙasa ita ga hanawa. Ina son mutane su gane da wani abu da an ce ma kundin tsarin mulki duk ƙasashen duniya. Ƙasar Iran ita ake cewa daular Islama. Kundin tsarin mulkin ta harshe 50 ta fassara shi da harshen Hausa. Ai ba ƙasa Hausa ba ce, don mutane su gane mi dokar ƙasar Iran ta haramta, mi dokar Saudiya ta haramta, shi ake kira kanunatul wala'i, dokokin da ake azawa. Nan gare mu al'adu da dama, goro na buki mukai, amma ƙasar Saudiya ko da an yi tahalilin shi har yau an kama ka da goro laifi ne, amma shi ya zama can gare su taharimi na, mu gare mu tahalili ne. Ke kenan mutane su iya gane dokoki na ƙasa daban suke. Saboda haka ka girmar da dokar ƙasar ka, ka girmar da dokar addinin ka, amma ka san haƙƙi ɗinka daban, haƙƙin wani daban. Baka da yancin ka ce kai kana da haƙƙi ka ce za ka hana wani haƙƙi. Abin da muke fatan 'yan Nijar su gane, kada su zamo abin da za su zama ta samu kansu hankali, abin da Allah bai kawo musu ba. Kowa zai bai iya tafiya da abin kamar addinin Islama addinin karatu ne, addinin doka ne, ba addinin ra'ayi ba ne. In an ce ƙasar ga kamar yanzu gudunmuwa, an ka ce kowa an yi taron ƙasa, kowa ya ka tashi gudunmuwa, sun kawo tasu kenan halas, ku kun kawo taku halas. Waɗansu ma suna isa kawo tasu da sunan ƙasa, ba da sunan addini sun ga kawo ko kenan da sunan sun kawo sunan ƙasar Nijar, kenan ƴan ƙasar Nijar ce. Babu wanda zaka ce dan kana malami ka hi wani boka da sunan ƙasar Nijar. Yadda dokar Nijar ta baka yanci, haka ta ba waɗannan bokaye yanci. Muna son mutane malumma mu su gane mi ad doka ta ƙasa, mi ad doka ta addinai. In ka san su, to baka tsaka kai wani mashakila, kowa zai kama hanyar kuma za a zauna lafiya.
Masha Allah.
Yawa.
To wannan bayani suna magana ne akan mutanen jamhuriyar Nijar kashi 99 musulmi ne. Shi kuma wannan magana ce ta dokar ƙasa. Wane ne yauni ya rataya a wuyan shi don waye makan musulmi da ma wanda ba musulmi ba kai cewa dokar ƙasa daban, tsarin musulunci dokar shi daban?
To abin da muke kira ahkamu diniyan, dokokin addinai, kamar da ka faɗi daban suke, dokokin ƙasa daban suke. Na farko dai cewa mi mutane su malumman da ya zama yanzu na zamani, akwai mu da yawa kyalla kwal na sun san da haka nan. Duk wanda kaga shi na watan magana, in ka dibe shi bai san dokar ƙasa ba ne shi ga haka. In ka san dokar ƙasa ba kamar yiwuwa ka ce kai kana da yanci, wani bai da yanci, tunda dokar ƙasa ta haɗa ku duka. In abin da ake kira taharimu diniya, in addinin ku ya haramta abu, bai shahuwan kowa sai mai wannan addini. Kadan an ce ma dokar ƙasa ta haramta abu, duk ko kana da addini ko baka da addini, dokar ƙasa ta hana. In ka taka shi kuma alƙalai na ma hukunci. Kaga bambancin dokar ƙasa da dokar addini. Dokar addini sai kana cikin addini za ta shahe ka, amma dokar ƙasa ta shahe duk ɗan ƙasar Nijar, da ko namiji na ko mace ko dogo ko gajere ko baki ko dogo, duka abin da an ka rige an ka faɗi cikin abin da muke kira dustoriya cikin kundin tsarin mulki. Kenan abin da muke son mutane su iya gane haƙƙi.